Fa wannan bidiyon na 'yan Libya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Albishirinku al'ummar Libya maza da mata. Muna mai farin cikin sanar da ku cewa a ranar Juma'a 23 ga wannan wata na uku da muke, in Allah ya so ya yarda, a garin Misrata akwai wani muhimmin taro wanda za a gudanarwa da shi a masanan makarona bayan sallar Juma'a, insha Allahu ta'ala. Dalilin da yasa za mu yi wannan bidiyon saboda mu gaya muku gaskiya, saboda hakkin ku akan mu shine mu gaya muku gaskiya. Dan ba ku manta ba, watannin da suka gabata an kafa wata ƙungiya mai suna Haut Conseil a nan garin Trablus. Kungiya ce wacce za ta taka rawa wajen baiwa al'umman Nijar gudunmuwa, maza da mata kuma yara da manya, ɓangare da dama. Hali yanzu wannan ƙungiya tana ci gaba da taka rawa wajen kula da al'amuran 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Tun kama daga kula da marasa lafiya, abin da ya shafi fitar da mutane zuwa kai su a gida ta jirgin OEM da sauran abubuwan da suka shafi ire-iren waɗannan abubuwa na al'ummar Nijar mazauna ƙasar Libya. Kamar yadda na yi muku bayani a baya, ƙungiyar duka-duka bata wuce wata 8 ba ko 7, amma tana taka rawa ta musamman. A hali yanzu ƙungiyar tana nan tana fidda reshe-reshe cikin sassa na cikin ƙasar Libya. An zo gaba inda za a je a garin Misrata domin a kafa reshen wannan ƙungiya ta Haut Conseil. Ana son a cikin mutum takwas a zaɓi wanda zai zama wa shine president. Kamar yadda na yi bayani a farko, na ce hakkin ku a kanmu shine mu gaya muku gaskiya. Wannan ɗan bawan Allah ana ce mishi Abdulbasit, yana a garin Misrata, yana ɗaya daga cikin mutum takwas waɗanda suke neman kujera ta shugabancin reshen ƙungiyar Haut Conseil a garin Misrata. Ƙarƙashin wannan muna kira da babban murya zuwa ga al'umman garin Misrata, maza da mata, ku fito ƙwanku da ƙwalƙwata a ranar 23 ga wannan wata na uku da muke shekara ta 2024 domin mu zo mu zaɓi wannan bawan Allah mai suna Abdulbasit, wanda tun kafin wannan ƙungiya ta Haut Conseil ta zo yake fafutuka, yake iya gumurzun shi na ganin cewa ya ceto wa al'umman Nijar mazauna ƙasar Libya hakkinsu, wanda kowane lokaci idan muka samu labari cewa a garin Misrata an samu kamun mutane, zaka ga wannan bawan Allah yana kan gaba wajen ganin cewa an fiddo waɗannan mutane ba tare da ya amshi dala ɗaya tasu ba. Don haka me zai sa mu ƙi yarda mu ɗauko nagari mu hauda bisa shugabancin da muke so? Kamar yadda za ku saurara, a kwanakin baya an ɗauki wasu mutane aka ba su takardun ƙarya, takardun gogi, aka ɗora su bisa hanya. Daga tafiyansu iko suka kamo su. Wannan bawan Allah sai da ya shiga ya fita ya iya yadda za shi ya fiddo waɗannan mutane daga hannun hijira, kuma dala su bai amsa ba. Kamar yadda za ku saurara, gashi inda yake tambaye su yana cewa an amshi dalan ku? Suka ce ba amsa ba. Me zai sa mu kasa yarda jama'a mu fito mu zaɓi wannan bawan Allah? Dan haka jama'a na garin Misrata, muna kira da babban murya zuwa gare ku, ku fito a ranar Juma'a a masanin makarona mu zaɓi wannan bawan Allah mai suna Abdulbasit, dan shine mutum ne na kirki kuma shine wanda zai kare muku hakkinku a garin Misrata. Ku saurari wannan bidiyon ku ji.
An ce ku kaji ne 10. Kun san da za mu zo. Ko barin ga muku yanzu haka da saba ne mutane na mun ka kai, mun ka riƙe su, sun ka tayi cikin salon alu. Mun ka da yau yanzu ni dawo, ina dawo wanka kawai ne ni shi labarin an kama ku. Wallahi ni zo na rince da Allah, wallahi eh ko abinci ban komi ba, ina al'umma ta Najeriya ba ni son.
Kamar yadda kuka ga wanga bidiyo, hakan gane aikin shi kowane lokaci idan ya ji mutane suna cikin matsala, baya da lokacin kanshi in ba ya ga waɗannan mutane sun fita daga cikin wannan hali da suke ba. Me zai sawa jama'a mu kasa fitowa mu zaɓi wannan bawan Allah? Don haka ina kira da al'umman garin Misrata, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata a ranar Juma'a masanan makarona bayan sallan Juma'a, mu haɗe da ni da ku da sauran al'umma domin mu zaɓi wannan bawan Allah Abdulbasit. Mutumin kirki ne. Rabbi yahfazak, rabbi yatika saha wal afiya. Salamu alaikum.